Ba abin da kuka ɗauka ka ce?
Ba abin da muka ɗauka.
Amma kun ɓalle shagon ai.
A mun ɓalla shago, sauran sun gudu.
Sun gudu? Suna ina?
San yadda suka yi ba. Sun gudu.
Kai da waye da waye?
Ni da su Ali wani da su na Abba.
Suna ina?
Sun gudu, ba san yadda suka yi ba.
Ela, a ɗauki buhun harawa, ku samo amalanke ku sa shi a ciki, yadda ba wanda zai gane me kuka ɗauka. Ku je sharan nan ta kan tudu, ku cillar da shi, ku buɗe bakin buhun, ku yi tafiyar ku.
To kaga wannan yallaɓai shine wanda ya kashe ta, sannan kuma ya kashe wani dattijan ɗan sanda mai gaskiya da muka rayu da shi a ƙauye inda aka fara fasin ɗina. Kuma binciken da na yi na gano cewa a Fanteka yake da zama. To kuma idan na gabatarwa da DPO na, shi ba zai bani dama in je ba saboda shi ma gurɓatacce ne. Kusan yana daga dalilan da suka sa na zama ɗan sanda tun kafin in zama yake gurɓatacce har zuwa yanzu. To ba zai taɓa yadda a yi yaƙi da gaskiya ba matsawar muna tare da shi. Shi yasa na zo gurinka a matsayin ku na wanda ku kun gama lafiya, ka taimaka min ne wannan aikin.
To kai me yasa ba za ka haƙura da wannan kes ɗin ba?
To yallaɓai, in dai ko kun gama lafiya, kun gama aiki lafiya, kuma kana daga cikin mutane masu gaskiya a ma ƙasar nan. Tunda kuka tafi aka ce an ba a sake samun wasu 'yan sanda masu gaskiya ba, to ya hukumar 'yan sanda za ta zama? So ya kamata a ce ai kowane lokaci mu ne a sama da gurɓatattu. In aka bar tafiyar ta tafi a haka, za a rasa waye ma gurɓatacce, masu laifi daban a cikin 'yan sanda ma su ma masu laifin ne.
To tunda kana ƙarƙashin sa Aliyu, me yasa ba za ka haƙura da wannan kes ɗin ba?
So ya kamata a ce ai kowane lokaci mu ne a sama da gurɓatattu. In aka bar tafiyar ta tafi a haka, za a rasa waye ma gurɓatacce, masu laifi daban a cikin 'yan sanda ma su ma masu laifin ne. Dole ko ƙaƙa ko ƙaƙa a riƙa samun wanda su riƙa kwatanta gaskiya.
Shikenan Aliyu, na yaba da ƙwazonka. Insha Allahu za mu yi magana da na sama da shi domin a baka dama ka gudanar da irin abubuwan da kake da buƙata. Wannan jajircewar taka na ji daɗinta, kuma in Allah yadda za ka yi nasara, ba komai.
Sai ka ji ni.
To ba matsala, sauka lafiya.
Da Allah iya ya sharban Amira da gidan nan.
Ai rabona da Amira ya kai mako guda, yallaɓai.
Kuma kuna waya da ita?
Rabon da mu yi waya da ita mun daɗe.
Ina gwaggo take?
Gwaggo tana ƙauye, ta je ƙauye.
Ko ita ba ta gaya muku wani ya zo neman ta nan gidan ba?
Gaskiya ba abin da taɓa gaya mana, mai gida.
To da Allah abin da nake so da ku, duk wanda ya ji ko wani mutum ya neme ta ko ya zo nan gidan neman ta ko ta kira wani daga cikin ku a waya, da Allah a gaggauta sanar da ni da Allah. Kun ji ko?
To mai gida. To mai gida. Mai gida, wani abu ne ya faru?
A'a, babu komai. Ka gani? A san dai rayuwa, amana yaran nan ai amana ce a hannunmu. Wani abin sai ana bibiya. Mun faɗa mun yi muku alƙawarin za mu ci gaba da taimaka muku da kuma kula da rayuwarsu.
kula da su,
Ni ba ni da gidan da ya wuce nan. Na gode, na gode. To madalla.
Muna godiya.
Madalla.
Yawa, kuto. Kuto. Bismillah. Ku zauna nan. Baya nan, ya ce ku jira shi.
Lawa musu ya kai.
Eh, ga sunan sun zo.
In za ta jira ni ta jira ni. In ba za ta jira ni ba kuma za ta iya tafiya ranar da ta samu lokaci ta dawo.
Ok, to ba damuwa. Yawwa, ya ce ki jira shi, amma kuma in kina da wani abu za ki iya tafiya.
Ok, ba matsala, zan jira shi.
To, na gode.
Lokaci, lokaci, banda wasa da lokaci. Lokaci ne, lokaci ne, banda wasa da lokaci. Kyautata halayya don Allah shi ke ba da lokaci. Mu tausaya wa maraya. Ho lokaci, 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 lokaci ne lokaci, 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 lokaci ne lokaci, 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 lokaci ne lokaci. Lokaci, ba wani lokaci, o lokaci, ba wani lokaci.
Oh Allah, wai da mene maka ne ka ɗauko ni kuka kawo ni gurin nan?
Maraya, ɗan kowa ne maraya, ɗan gata ne maraya, tausayawa maraya, ɗan kowa ne maraya.
Allah, jikina. Wayo jikina.
Kai, yarinyar nan fa ta fa mutu. Ba kai ne?